Na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da mita 31 ko a shahinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa an kama gwamman masu zanga-zangar goyon bayan Falastinawa a jami'o'in Amurka. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce ya kamata Amurka da China su kawo ƙarshen bambance-bambancen da ke tsakaninsu. To wani mataki da ake ƙoƙarin ɗauka a Najeriya shine na neman tsabtace ɓangaren shari'a a ƙasar.
Duk duniya in dai dokoki ne, ba wanda ya kai mu yawan dokoki Najeriya. Aiwatar da su ne kawai. Kuma ba wai aiwatar da su ne ba yi ba, a'a, yanda za a aiwatar, salon da za a aiwatar shine matsala.
To har yau a Najeriya, fadar shugaban ƙasar ta yi ƙarin haske game da tsarin da ta ƙaddamar na ba da bashin kayayyaki ga 'yan ƙasar.
To kaga wannan dai na farko shine sharuɗan suna da sauƙi. Na biyu kuma, misali, ba sai ka jinginar da wata kadararka kafin a baka bashi. Abu na uku kuma, wannan yana da sauƙin biya.
Muna kuma tafe da rahoto kan ranar yaƙi da zazzaɓin malaria ta duniya, amma kafin nan sai na fara da karanto maku labaran duniya. An kama gwamman masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa a jami'o'in Amurka yayin da tashin hankalin ɗalibai ke ƙaruwa a jami'o'in. Lamarin ya fi kamari a jami'ar Texas, inda 'yan sanda akan dawaki suka hana masu zanga-zangar kafa sansani, sai kuma wadda aka yi a California. Wasu na ɗora alhakin akan masu tsatsauran ra'ayi daga wajen jami'o'in waɗanda suka yi nasarar kutsawa harabobin makarantun. Wasu daga cikin jami'an gwamnati na kira da a ɗauki tsatsauran mataki akan masu zanga-zangar da cewa masu aƙidar ƙyamar Yahudawa ne. A yayin da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya shiga rana ta uku a ziyarar da ya kai China, ya ce ya kamata Amurka da China su kawo ƙarshen bambance-bambancen da ke tsakaninsu. Mr. Blinken ya bayyana haka ne a Shanghai, inda ya ce akwai buƙatar a mayar da hankali kan hakan. Yana mai cewa dole ne Amurka da China su haɗa kai wajen shawo kan matsalar.
We have an obligation for our people and indeed an obligation for the world.
Ya ce muna da nauyin al'ummar mu da duniya a kanmu na ganin mun daidaita alaƙar ƙasashenmu cikin sanin ya kamata. Papa Roma Francis ya ce yana buga wa cocin Katolika da ke Gaza waya kullum domin sanin halin da mutanen yankin ke ciki. A cikin wata tattaunawa da ya da gidajen talabijin ko kuma gidan talabijin na CBS, Papa Roma ya ce ɗaruruwan Falastinawa da ke gudun hijira na fama da rashin abinci. Papa Roma ya ce a lokacin da aka kashe uwa da 'yarta a harabar cocin, rikicin ya tashi daga yaƙi ya koma ta'addanci. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An samu tabbacin cewa nan gaba a yau Alhamis ne za a rantsar da kwamitin riko na shugaban ƙasa a Haiti.
The swearing-in ceremony is due to take place at the Prime Minister's office on the outskirts of
Wakilin BBC ya ce za a gudanar da taron ne a ofishin Firaministan ƙasar da ke babban birnin ƙasar Port-au-Prince. A watan da ya gabata ne Mr. Henry ya ce zai sauka daga mukaminsa bayan da ƙungiyoyin 'yan daba suka hana shi komawa ƙasar. Ɗan takarar da jam'iyyun adawa a Venezuela ke goyon baya wanda zai kalubalanci shugaban ƙasar mai ci Nicolas Maduro a zaɓen watan Yuli, ya yi kira da a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali kamar yadda dimokuraɗiyya ta tanada. Edmundo Gonzalez ya ce zai ɗauki matakan da suka dace wajen magance talauci da tsadar rayuwa, zai kuma inganta ɓangaren lafiya da ilimi.
He said he was committed to freeing political prisoners and allowing exiled Venezuelans.
Wakiliyar BBC ta ce ya ce zai mayar da hankali wajen ba fursunonin siyasa 'yanci tare da ba waɗanda ke gudun hijira damar komawa gida. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. An kama gwamman masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa a jami'o'in Amurka yayin da tashin hankalin ɗalibai ke karuwa a jami'o'in. Ɗauki ba daɗi mafi tsanani da aka yi shine na jami'ar Texas, inda 'yan sanda akan dawaki suka hana masu zanga-zangar kafa sansani, sai kuma wadda aka yi a California. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
'Yan sanda a kan dawaki cikin ɗamara sun yi taho gama da masu zanga-zangar nuna goyon baya ga Falasɗina a jami'ar Texas, inda suka kama gwamman masu zanga-zangar.
Wadda wasu daga cikin jami'an gwamnatin Amurka ke danganta da masu tsauran ra'ayi da suka ce sun yi kutse ne cikin jami'o'in ƙasar da ake ta samun wannan goyon baya ga Falasɗina dangane da yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza. Gwamnan jihar Texas Greg Abbott, wanda ya ce masu zanga-zangar sun fi dacewa da gidan yari, ya bayar da umarni ga rundunar tsaron ƙasar ta National Guard da ta kai ɗauki harabar jami'ar da ke Austin. Gwamnan ya ce ya kamata a kori ɗaliban da suka shiga zanga-zangar da ya ce ta nuna kyamar Yahudawa ce. Can a Los Angeles ma an yi ɗauki ba daɗi da masu zanga-zangar da 'yan sanda bayan da jami'an suka yi ƙoƙarin cire wasu tantuna da masu tayar da ƙayar bayan suka kafa. A yayin ziyarar da ya kai jami'ar Columbia a New York, shugaban Majalisar Wakilan Amurka Mike Johnson ya ce dole ne a kawo ƙarshen zanga-zangar, sai dai ya gamu da eho daga ɗaliban yayin da yake ƙorafi da cewa an bar masu tsauran ra'ayi da 'yan takife su musguna wa ɗalibai Yahuda a zanga-zangar.
Today, I'm here to proclaim to all those who gnash their teeth and demand to wipe the state of Israel off the map and attack our innocent Jewish students, neither Israel nor these Jewish students on this campus
Ya ce, a yau na zo nan domin na shaida dukkanin waɗanda ke kumaji da neman shafe ƙasar Isra'ila daga taswira da kai hari kan ɗalibanmu Yahuda da ba su ji ba ba su gani ba, cewa ba ɗaya daga cikinsu, Isra'ila ko waɗannan ɗalibai Yahuda da ke wannan jami'a, da za su kasance su kaɗai.
will ever stand alone.
Grace Dye, wadda ɗaliba ce a jami'ar, ta nuna ɓacin ranta akan ziyarar shugaban Majalisar Wakilan Amurka.
We didn't expect him at all.
Ta ce, ba ma tsammaninsa ko kaɗan, ina ganin ya zo nan ne ya tayar da hankali.
I think he come here to set fire. In fact, he set fire everywhere.
A gaskiya ya haddasa bala'i a ko'ina, ina ganin abin da ya sa muka yi masa eho kenan.
I think that's why we yelled at him.
Zanga-zangar nuna goyon baya ga Falasɗinawa a jami'o'in Amurka dai na ta karuwa tun bayan da aka kama sama da mutum 100 da ke zanga-zangar a makon da ya gabata a jami'ar Columbia. A martani ga masu kira ga shugaba Biden ya ɗauki tsatsauran mataki akan masu zanga-zangar, kakakin shugaban ya ce Mr. Biden ya yarda da 'yancin muhawara, amma dole ne masu zanga-zangar su kasance suna yin ta cikin lumana kuma ba tare da nuna kyamar Yahudawa ba.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International ta ce ana samun ƙaruwar keta haƙƙin ɗan Adam da kuma ruguza dokokin ƙasa da ƙasa, musamman a yaƙe-yaƙen da ake ci gaba da yi a Gaza da Ukraine da Sudan da kuma Myanmar, da kuma ƙaruwar kama karya da kashe-kashe da take haƙƙin ɗan Adam a ƙasashe 155, ciki har da Najeriya. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a cikin rahoton da ta fitar na shekarar da ta gabata 2023, inda ta nuna damuwa kan yadda ɗan adam ke rasa darajarsa sakamakon yawan dubban mutanen da aka kashe a shekarar. Kamar yadda daraktan ƙungiyar ta Amnesty International a Najeriya Isa Sanusi ya wa Aisha Sharif Baffa ƙarin bayani.
To, abin da zan iya cewa sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda wannan shekara da muka duba, wato bara kenan, tana cike da bala'i ga bil'adama, abin da ya kama daga yaƙe-yaƙe a yankin Gaza da Sudan da Ukraine da Ethiopia, sannan kuma da bala'i na ruwa da kuma bala'i na iska da ya lalata kuma ya ɗaiɗaita al'ummomi da yawa, sannan kuma da take haƙƙin bil'adama a ƙasashe da yawa. Mun yi la'akari da cewa duniya tana komawa baya, musamman ma ta fuskar kare haƙƙin mutane da kuma baiwa ɗan adam darajarsa. An yi asarar rayuka dubbai a waccan shekara da ta wuce, kuma bai kamata haka ya faru ba.
A wannan shekarar mai rahoton ya kunsa, ma'ana batutuwan da aka fi magana a kai?
To, batutuwan da aka fi magana a kansu shine asarar rayuka, musamman a yankin Gaza inda Isra'ila da Hamas ake rikici, wanda yake muna Allah wadai, kuma mun ja hankali akan cewa wannan shine rikici babba mafi girma da aka fi yawan asarar rayuka. Ya kamata ne duniya kanta gaba ɗaya ta shiga cikin wannan batu a dakatar da shi. Sannan mun yi magana akan abin da ya faru a Sudan, inda ɓangarori biyu da suke rikici da juna suka lalata ƙasar, suka ɗaiɗaita ta, kuma duniya ta ɗauke hankali daga abin da yake faruwa a Sudan saboda abin da yake faruwa a Gaza. Sannan kuma mun taɓo tauye haƙƙin bil'adama a ƙasashe 155, ciki har da Najeriya, inda aka samu tauye haƙƙin bil'adama iri-iri da kashe-kashen mutane da asarar rayuka wanda yake bai kamata ya faru ba.
Shi mai rahoton yake cewa kan kare haƙƙin ɗan adam a Afirka?
To, Afirka babu wani sauyi kuma babu wani canji da aka samu dangane da haƙƙin bil'adama. Tsari irin na danniya da zalunci ya wanzar da tsarin mulki wanda yake bai damu da rayuwar mutane ba, da asarar rayuka da aka yi ta yi a yankin Sahel, musamman ma irin su Burkina Faso da kuma kan iyakar Burkina Faso da wasu ƙasashe, da rikicin da ake yi a Mali. Duka waɗannan abubuwan mun taɓo su a ciki.
Shin mai rahoton ya duba a Najeriya game da batun kare haƙƙin ɗan adam?
To, na farko dai mun duba batun 'Yancin faɗa albarkacin baki wanda yake samun koma baya, musamman ma ta amfani da wata doka da ake cewa Cyber Crimes Act, inda aka kama 'yan jaridu da yawa, sannan aka kama wasu mutane saboda sun faɗi ra'ayinsu ta shafukan sada zumunta. Sannan mun taɓo batun kisa da aka yi wa bayin Allah a garin Tudun Biri a jihar Kaduna, wanda wani jirgi maras matuki na sojoji ya kashe su, kuma ba a yi komai ba har yanzu, rufa-rufa kawai ake yi, ba abu haƙƙinsu ba. Sannan mun taɓo kisan mutane da ake yi a kullum a jihohin Zamfara da Sokoto da wasu sassa na ɓangaren Katsina, musamman ma a jihar Katsina, inda ake 'yan fashin nan suke yankewa manoma hannu idan sun ƙi biyan su haraji wanda suka ɗora musu. To mun ce masu mulkin Najeriya ya kamata su ji tsoron Allah, su tashi tsaye, su tabbatar da cewa sun kare rayuwar al'umma. Mulki ba wai ana yin sa ne saboda kawai a yi mulki a riƙa gadara ana kafafa ba, ana yin sa ne saboda mutane su zauna lafiya, kuma su zauna ba tare da jin tsoron cewa wani zai iya afka musu ya kashe su ko ya yi wa matansu fyaɗe ba.
Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya. To wani mataki da ake ƙoƙarin ɗauka a Najeriya shine na neman tsaftace ɓangaren shari'a a ƙasar. Yau ne kuma aka shiga rana ta biyu kuma ta ƙarshe a taron ƙoƙarin gyara da saita alƙiblar tsarin shari'a a Najeriya. Wasu abubuwa da ake ganin sun dabaibaye tsarin tafiyar da shari'a a ƙasar su ne cin hanci da rashawa da tsaiko wajen yanke hukunci da dai sauransu. Kuma waɗannan abubuwan sun kasance daga cikin waɗanda wannan taro ke dubawa domin kawo gyara don ci gaban ƙasar. Ga rahoton Abdu Halilu.
Maganar cin hanci da karɓar rashawa da sauran abubuwa da ke kawo tarnaƙi da dabaibaya a ɓangaren shari'a na da ɗumbin yawa. Sai dai wannan taro na ƙoƙarin ganin ya shimfiɗa hanyoyi waɗanda za a bi domin warware zare da abawa a cikin lamarin. Abdulaziz Sani shine kwamishinan shari'a na jihar Zamfara. Na kuma tambaye shi yadda yake kallon wannan lamari.
Cin hanci da rashawa wannan wani kundi ne daban. Ni dai gaskiya zama na cikin abun gan shari'a, duk zamana na san ina taɓa jin an ce an kama wasu da irin wannan cin hanci da rashawa. Ka gani ina gehen lauyoyi ne. In mutum ya kawo mana kes, za mu yi cajin shi, ya biya, mu yi mishi kes. Shi na sani. Gehen alƙalai wannan sai dai kai ta jin surutu. Wani ko tafiya kai ya ga bai so, yana iya cewa kayi kaza. So sai wanda aka kama. To ni dai ban taɓa ganin an kama na alƙali ba har yanzu gaskiya. Ni ina ganin insha Allah in an gama wannan taron za mu yi drawing abin da muke kira communique, kamar summary ga abin da aka zauna an ka yanke hukunci, zai zama mana kamar taswira ta tafiyar da abubuwan shari'a insha Allah. Kuma za mu aiwatar da shi federal, kuma za mu kai state.
Kamar ƙasar da shari'a ba ta tsayawa bisa diga-diginta kamar da ake cewa, za a samu ci gaba?
Ai duk garin da babu shari'a ko kuma shari'a bata tsaya da dugaduganta ba, gaskiya babu ci gaba, ba ma ƙasa bace, ni dai ga nawa tunani.
Ya za a sa jama'a su fahimci haka daga naku ɓangare ko masu gudanar da shari'a?
Yadda za a yi su fahimci haka shine kamar yadda ka ji CJN din ya faɗi cewa za mu haɗa kai mu masu ruwa da tsaki, mu tsaya tsayin daka, mu nuna cewa da gaske muke yi. Dokoki dai ba wanda zai nuna mana duk duniya, ba ma Afirka ba, duk duniya in dai dokoki ne ba wanda ya kai mu yawan dokoki Najeriya. Aiwatar da su ne kawai, kuma ba wai aiwatar da su ne ba yi ba, a'a, yanda za a aiwatar, salon da za a aiwatar shine matsala. Kuma yanzu insha Allah shine za a samu nan wurin.
Daga nashi ɓangare, kwamishinan shari'a na jihar Kaduna, Sule Sha'aibu, ga yadda yake kallon wannan magana.
Wannan abu dai ai baka iya kawo da ita, tun da ai duka mu yan adam ne ga baki ɗaya, kuma a cikin ainihin ɓangaren shari'a baka iya cire ta daga cikin ainihin system na Najeriya din ga baki ɗaya. Abu ne wanda yake mutane da yawa ana kawo zargin cewa akwai wannan illa a cikin shari'o'in namu ga baki ɗaya, amma babu wanda zai iya kawo ainihin shaidan cewa gashi ya faru, amma a bisa ga yadda mutane yawanci suke gani akwai su. Duk da haka din ana neman dai a ɗauko hanya yadda za a kawo da ita, ko da ma ba gabaki ɗaya ba ne ba, yadda zai za a kawo sauƙin irin waɗannan zarge-zargen.
An kawo samu adalci cikin ɓangaren shari'a idan ba a kawar da ɓangaren cin hanci da rashawa ba?
Magana na gaskiya ya shi yasa nake gaya maka cewa yana ɗaya daga cikin abin da ake kallo a cikin wannan taron nan da aka zo. Kokari ake duk yanda za a yi a kau da ita, za a yi ƙoƙarin na a kau da ita. Shi yasa wannan policy ga technical session ne wanda za a yi deliberating ko kuma a tattauna akan yanda za a yi a kau da wannan, sannan kuma a tsayar da ainihin abubuwan da za a dinga yi, ce wanda ya kauce to ya san kuma abin da zai iya samun sa.
Ana fatan dai wannan taro zai warware dambarwar da ke kumshe da kuma yanzu haka ake fuskanta ta tsawon shekara da shekaru a ɓangaren shari'a a cikin al'ummar Najeriya. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Baya-bayan nan wani bidiyon wata ɗaliba da ta fuskanci cin zali a makaranta ya yi matuƙar tayar da hankali da janyo muhawara game da ta'azzara da matsalar cin zali ke yi a Najeriya. Tuni hukumomi suka ce sun fara bincike a kan lamarin, yayin da mutane musamman a shafukan sada zumunta suka riƙa fitowa suna bayanin irin cin zalin da suka fuskanta a makaranta. Shin ko yaya girman wannan matsalar take?
Akasarin yaran da tun da na zo Najeriya wata 4 kenan nake hira da su akan makarantunsu, zaka ji wasu sun ce ba na so, me yasa? Su ce saboda ana duka na.
Me ke janyo yawaitar cin zalin ɗalibai a makaranta? Waɗanne matakai ya kamata a ɗauka don kawo ƙarshen wannan matsalar? Waɗannan su ne batutuwan da za mu tattauna a kansu a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon.
To ga waɗanda ke son shiga filin wanda zai zo maku a gobe Juma'a da ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko da ɗan takaitaccen ra'ayinku a shafinmu na BBC Hausa Facebook. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a Najeriya da Nijar, 6 saura 14 agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabir ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku karanta labaran da muka wallafa muku. To nan gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, za kuma mu kawo muku labarin wasanni. To madalla, yanzu kuma bari shirin ya nufi Ghana, inda masarautar Lafote da ke Ganar ta ba Fulani makiyaya wa'adin mako guda su bar yankin. Hakimin yankin Rajan Keteku na uku, wanda ya sanar da ba da umarnin, ya ce matakin ya zama dole saboda yawan barnar da shanun Fulani makiyaya ke yi a lardin. Ga rahoton Umar Shehu Elleman.
Sanarwar ta yi zargin cewa wasu mutane da suka yi fice a yankin na samar da matsuguni ga Fulani makiyayan, waɗanda suka yi zargin cewa shanu suna lalata gonakin mazauna yankunan. Rejin Teku na uku ya yi wannan gargaɗin ne a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Mr. Emmanuel Amiyazi, shugaban matasa a yankin. Saboda haka ne a yanzu suka ba su mako guda cikin gaggawa don su tasa ƙayar Fulanin fita daga lardin baki ɗaya. Ko a shekarar da ta gabata an yi zargin cewa sun lalata albarkar gona da aka noma, kasancewar wani lamari da ya tunzura mutanen yankin suka umarci da su bar yankin ba tare da wani zaɓi ba. Wannan umarni a cewar Rejin Ketek na uku kuma hakimin yankin Lafote a mazaɓar Adehete na kudancin Akasi a Ghana cewa ya zama dole saboda yawan barnar da shanu ke yi a yankin. Sanarwar ta kuma nuna cewa waɗanda ke bawa makiyaya mafaka a asirce sun ci amanar yarjejeniyar da aka cimma, don haka akwai buƙatar a ɗauki mataki. Shugaban matasan ya nuna duk da wannan gargaɗi, har yanzu iyayen gidan Fulanin na ci gaba da ba su matsuguni cikin sirru a ƙauyukansu. Saboda haka rashin bin umarnin zai zo da wani shiri na aiki da cikawa ne kawai. An rawaito kamfanin dillancin labaran ƙasar Ghana na cewa Mr. Samuel Abelabu, ɗan majalisa mai wakiltar al'ummar yankin, ya buƙaci mazauna yankin da su bi wannan umarni don tabbatar da zaman lafiya a yankin. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To yau ce ranar yaƙi da zazzaɓin malaria ta duniya. A kowace shekara Majalisar Ɗinkin Duniya kan ware ranar 25 ga watan Afrilu a matsayin ranar yaƙi da zazzaɓin cizon sauro. Ranar da musamman hukumomi kan ɗauki matakan wayar da kan al'umma akan hanyoyin yaƙi da yaɗuwar cutar. Ga rahoton Zubairu Ahmad daga Sokoto.
Cutar cizon sauro da aka fi sani da malaria tare da tana addabar dubban al'umma, musamman a nahiyar Afirka, inda take kashe dubban mutane tun ma ba yara ƙanana da ba su gaza shekaru 5 da haihuwa ba. Cutar kuma kan haifar wa mata masu juna biyu illoli da dama, ciki har da zubewar ciki da kuma haihuwar 'yan bakwaini da sauransu. Na ziyarci asibitin koyarwa ta Jami'ar Usmanu Dan Fodio da ke Sokoto, inda ma na zanta da wasu da ke jinyar masu fama da cutar ta malaria.
Muna tare ne da marashi lahiyar da muka kawo wanda ke fama da cutar malaria kamar yadda aka tabbatar, kuma cutar ta yi mashi tasiri sosai, ko da yake dai a halin yanzu tuni ya fara jin sauƙi daga cutar, ba kamar yadda muka kawo shi ba.
Shi ne wannan mara lafiya?
Shi ne nan, shi ne kaga gashi nan gaskiya kamar yadda yake nan.
Da muka kawo a shi a nan, gaskiya yana ci gaba da fama da rashin lafiyar. To daga baya aka tabbatar da lalle cutar malaria ce ke ci gaba kuma ta yi mishi illa sosai, amma da yanzu ya fara jin sauƙi.
Ga kuma wani dattijo, kai ma malam kana tare da wani mara lafiya ne ko ka zo duba wani ne?
A muna tare da mara lafiya ne kamar yadda ka gani ga mashinan zaune, amma dai alhamdulillah sauƙi ya fara shiga yanzu. Don ko da muka zo da shi gaba ɗaya yanayin shi ya canza sosai. Tun da ya fara samun ya fara karɓar magani, alhamdulillah sauƙi ya fara shiga yanzu.
Wace cuta aka gano yana fama da ita?
Yana fama da zazzaɓin malaria sosai. Har ma ya mai abin da aka ci ma chronic haka, ya mai illa sosai.
Eh, kamar ya fara jijjiga ne ko wasu alamomi?
Ya fara jijjiga da irin amai haka dai da sauransu ko da muka kawo shi, amma yanzu da aka bashi magani amma an yi kusa sallama mari zan ce yanzu.
Ganin irin yadda cutar ke yin matuƙar barna ga al'umma ya sa na tuntuɓi Dr. Balaga Danga, ƙwararren likita a asibitin koyarwa ta Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoton, wanda ya min ƙarin bayani akan cutar da ma irin illar da take haifarwa.
25 ga watan 4, wato watan April na kowace shekara, an keɓe shi domin a wayan ma mutane da kai, domin a tunatar da su cewa akwai zazzaɓin cizon sauro. Kamar yadda muka sani, bana ma taken wannan matsala na zazzaɓin cizon sauro shine wato a gaggauta ko a inganta yaƙi da zazzaɓin cizon sauro saboda a samu duniya a ingantatta wadda take ba za a samu matsaloli ba. Kamar yadda muka sani, zazzaɓin cizon sauro rashin lafiya ne wanda yake ya yi yawa munan kasashenmu na Afirka, musamman ma Najeriya tana ciki. Akwai mild, wato mai wanda yake ba mai tsanani ba, akwai severe wanda yake mai tsanani. Mild zazzaɓin cizon sauro ne wanda yake mutum zai iya ya zo asibiti yana jin zafin jiki, ciwon kai, yana amai, jin ciwon jiki, ciwon gabobi, bakin shi yana ɓaci, wanda yake waɗannan alamomi ne na farko farko wanda yake mutum zai iya gane cewa yana da zazzaɓin cizon sauro.
A baya bayan nan an samu jerin ƙasashe a nahiyar Afirka da suka hada da Ghana da Kenya da kuma Malawi da suka yi wa ƙananan yare fiye da miliyan 1 rigakafin malaria na farko a duniya a gwajin farko na shirin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kaddamar. Kazalika, wani bincike da Hukumar Lafiya ta Duniya ta kaddamar ya nuna cewa a duk minti 2 malaria kan kashe yaro guda, kuma a duk shekara ana ba da rahoton cewa fiye da mutum miliyan 200 ne suke kamuwa da ita. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Sokoto, Najeriya.
To yau ne aka shiga rana ta biyu ta gangamin makon rigakafi na duniya, inda ake wayar da kai game da mahimmancin yi wa yara rigakafin cutukan da za a iya yakar su ta hanyar rigakafi.
Daga zarar an haifi yaro ana bashi rigakafin da za ta bashi kariya daga tarin fuka da hepatitis da kuma polio, saboda su wa'annan cututtuka suna nan ne a koda yaushe, yaron zai iya kamuwa da su a daidai wannan lokaci. Bayan sati 6 akwai wasu suma, to su ana yin su hawa uku ne: za a yi a sati 6, za a yi a sati 10, za kuma a yi a sati 14.
To sai a kasance da mu a shirin hantsi domin jin wannan. Tufadar shugaban Najeriya ta yi bayani game da tsarin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta kaddamar na ba da bashin kayayyaki ga 'yan ƙasar. Bisa tsarin, 'yan Najeriya za su iya sayan gidaje da motoci da samun ilimi da kiwon lafiya ta hanyar bashi, inda za su riƙa biya sannu a hankali tsawon lokaci. Gwamnatin Najeriya ta ce bashin zai baiwa al'ummar ƙasar damar inganta rayuwarsu. Abdulaziz Abdulaziz, mai taimakawa shugaban Najeriya kan yada labarai, ya yi wa Awwal Ahmad Janyau ƙarin bayani.
Wannan tsari ne na wato ba da bashi ga 'yan ƙasa domin mallakar abubuwan more rayuwa na yau da kullum, musamman ga waɗanda ba za su iya su saya ba, musamman abubuwa kamar gidaje da mota ko kuma ma ƙananan abubuwa waɗanda za su inganta rayuwar mutum ko kuma mutum yake da sha'awar mallakar su. Ka san yanzu a tsarin da muke da shi a Najeriya, za a ga cewa in dai ba mutum banki ya je wanda zai ci bashi da kuɗin ruwa mai yawa ba, za a ga cewa kusan babu wata hanyoyi na mallakar abubuwa irin waɗannan. To wannan shi ne yasa aka nan shi shugaban ƙasa ya ba da amincewarsa na a fara aiwatar da shi wannan tsari.
Ka yi magana aiwatarwa, kamar yaushe zai fara aiki ko har ya fara aiki?
Eh, wannan ai kusan ya fara aiki ne ma a nan take.
Ita gwamnatin tarayya ce za ta ba 'yan ƙasa bashi koko za ta yi haɗin gwiwa ne da bankuna ko wasu masu ba da rance?
Eh to, akwai haɗin gwiwa da wato bankuna ɗin kamar yadda ka faɗa, da kuma akwai irin ƙungiyoyin gama kai da ake kira cooperatives da sauran masu harkokin gidaje da kuma bankin kula da gidaje da bankin kula da masana'antu da sauransu. To haɗin gwiwa ne dai da waɗannan da gwamnati Da 'yan kasuwa masu zaman kansu.
To amma ai dama akwai wasu tsaruka na ba da rancen, kamar me ya bambanta su da waɗancan da kuma sabo yanzu na wannan shirin?
To kaga wannan dai na farko shine idan yanzu misali za ka zo ka ci irin waɗancan tsarukan ba ɗaya ba su ne da wannan, domin wannan waɗancan akwai tsauraran sharuɗa, amma wannan sharuɗan suna da sauƙi. Na biyu kuma wannan ba sai misali ba sai kana da wani abu ka jinginar da wata kadararka kafin a baka bashi, wanda za ga yawanci ba suka haka ake yin su. Abu na uku kuma wannan yana da sauƙin biya da kuma sauƙin wato sauƙin sha'ani gaba ɗaya ma wajen ɗauka ɗin.
Suwaye za su amfana, duk da cewa sauran tsarukan da ita gwamnati ta bullo da su a baya za ga ma'aikata ne ke amfana, ko wanda baya aikin gwamnati shi ma zai iya samun wannan rance?
To burin dai shine a samu waɗanda ma ba su aikin gwamnati za su amfana, amma dai yanzu za a fara da waɗanda suke ma'aikatan gwamnati, daga ƙarshe kuma za a faɗaɗa da zamana cewa dukkanin 'yan ƙasa ma waɗanda suka cika wasu sharuɗa da za a gindaya nan gaba za su iya su amfana da wannan tsari.
To kamar akwai adadin kuɗin da aka ƙayyade mutum zai samu?
Eh, waɗannan duk daga baya ita hukumar da aka kafa ɗin, an kafa hukuma wadda ita ce za ta lura da shi wannan tsari ɗin, kuma daga baya hukumar za ta fitar da cikakken bayanai na yadda abin zai gudana ga baki ɗaya.
Ta ya mutum idan yana son ya karɓi wannan rance, wace hanya zai bi ya tura bayanansa har ya samu?
To wannan akwai wato shafin yanar gizo wanda a yanzu haka ma ya fara aiki, an buɗe shi. Sunan shafin shine www.credico.ng. To idan mutum ya shiga wannan shafin za ka ga akwai hanya ta sauƙi wanda zai iya rajista ya kuma ci gaba da wato application yadda zai samu ya shiga cikin wannan tsari.
Malam Abdulaziz Abdulaziz kenan, mai taimakawa shugaban Najeriya kan harkokin yada labarai. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Yau ne za a buga kwanton wasan Premier League inda Manchester City za ta je gidan Brighton. Kungiyar Etihad mai kwanton wasa biyu wadda take ta ukun teburi tana da tazarar maki 4 tsakaninta da Arsenal ta ɗaya. Sai dai City ta je gidan Brighton ba tare da Erling Haaland ba, wanda ya ci ƙwallo 20 a Premier League da bayar da biyar aka zura a raga wasa 25 da ya buga.
Every player can play and deserves to play. I know for every person have his start 11 or the favorite players.
Kowane dan wasa a shirye yake buga inda aka buƙace shi. Da zimmar kowa zai taka rawar gani.
Everyone has his contribution.
Wannan wasan da za mu buga ɗaya ne daga cikin mai tsauri. A jiya Liverpool ta ci karo da tasgaro sakamakon da Everton ta zura mata 2-0 a Goodison Park a kwanton wasan Premier. Karan farko da Everton ta ci biyu a kan Liverpool a gida tun bayan 2011. Kuma wasan farko da Everton ta yi nasara kan Jurgen Klopp a Goodison Park. Tuna Manchester United ta koma ta shirin teburi da maki 53 bayan da ta doke Sheffield United 4-0 a Old Trafford. Sannan Crystal Palace ta yi nasara kan Newcastle United da cin 2-0 a Selhurst Park, ta koma ta bakwai mai maki 50. Kocin Barcelona Xavi zai ci gaba da jan ragamar ƙungiyar kaka ɗaya nan gaba. Kenan kwantaragin zai kare a ƙarshen 2025. Cikin watan Janairu tsohon dan wasan ƙungiyar mai shekara 44 ya sanar zai ajiye aikin idan an kammala kakan nan. Tuni dai Real Madrid tana dab da lashe La Liga na 36 jimilla, inda Barcelona take ta biyu da tazarar maki 11 tsakani. Rafael Nadal zai buga gasar Madrid Open da aka fara akan tabo a makon nan, duk da cewa bai gama murmurewa ba, wanda ke fatan shiga French Open da za a buga a watan nan. Nadal ya ce ba zai shiga French Open ba idan har yana yanayi iri ɗaya da zai fara Madrid Open a yau ɗin nan.
Didn't know if I will be able to play again on the professional tour.
Ban da tabbaci ko zan iya buga babbar gasar ƙwararru ta tennis a matakin tuwa.
Today I am playing,
Yanzu dai ina wasan, amma ba a kan ganiya nake ba.
To an gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. Sai ku biyo mu a shirin na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. To masu mu, za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa maku, inda babban labarin da ke shafin namu ke cewa Netzah Yehuda, bataliyar Isra'ila da Amurka ke neman sakawa takunkumi kan yaƙin Gaza. Akwai kuma bidiyo na daga bakin mai ita tare da Muhibbat matar Hassan Giggs. Sannan kuma mun sanya maku ƙarin bayani Kan yadda rashin rigakafi ke jefa yara cikin haɗari. To baki ɗaya kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin wanda Muhammad Annur Muhammad ya haɗa, Daniel Ochayi ne ya haɗa mana sauti. Sunana Rabi'atu Kabir Runka daga sashen Hausa na BBC nake cewa sai an jima.